Wato wajen nasarori, Malam Abubakar, ai babu abin da ya fi a wurin Alhaji a ce ya gama aikin haji kuma an dawo da shi lami lafiya. To a yanzu da muke magana da kai ɗinnan yau, babu alhajin Najeriya da bai dawo Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Alhamdulillah.
Domin a sauran shekaru ana samun alhazai wasu su ɓoye. Dama sun je da niyyar su zauna a ƙasar Saudi Arabia ne, musamman wasu iyayen mata.
Eh. Eh.
To amma saboda nasarar da aka samu a bana, ba mutum ɗaya da aka tafi yanzu yana can.
Ok, duk wanda ya je.
Duk wanda ya je, Malam Abubakar, Allah ya ba da nasara an dawo da shi.
Ka an yi nasara gaskiya.
Ya ba ƙaramar nasara ba ce.
Gaskiya an yi nasara, an yi nasara, an yi nasara.
Ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan nasara ta gaba da akan samu Alhaji in ya je kuɗin guzurin shi da ma wasu kuɗaɗen da ya tafi da su bayan na guzuri na hukuma, sai ya yi sayayya ya ɗaure a jaka, da ya dawo sauran alhazai su ta zuwa sansanunukan alhazai na jihohinsu suna ɗiba kayansu, ga jakata, ga jakata, ko sai ka ji daga baya wasu alhazai su ba su ga kayansu ba. Kasan da ana haka.
Ana samu.
Bana, Malam Abubakar, ba alhajin da a yanzu muke magana da kai ya rasa jakashi ko ta rasa jakarta.
Me aka yi to? Wani tsari aka bi?
Tsarin da aka bi shine tsarin cewa jirgin da zai ɗibo alhazan kowace jiha ya zamana wayannan alhazan dama an riga an yi awon kayansu kuma an kai filin jirgin sama. To jirgin da suka shiga, to wannan kayan alhazan za a zuba a ciki.
Na'am.
In alhazai 400 ne misali za su shiga wannan jirgin, dama an kai jakunkuna nawa filin jirgin sama? 400 nasu. Saboda haka suna shiga jirgi kayan su na shiga.
Na shiga.
Eh, saboda haka da sun dira yanzu da kayansu suka sauka.
Eh.
Sai dai su ɗan yi haƙuri na awoyi kafin a yi jigilar kayayyakin daga filin jirgin sama zuwa sansanin alhazai.
Sauka. Na'am.
Kaji hikimar da aka yi bana.
Hikimar da aka yi.
Shi yasa kowane Alhaji ai har yanzu baka ji ƙorafi ya ce shi bai ga ko bata ga jakarta ba.
Bai ga jakar shi ba.
Wato alhazan nan kaf da suka je suka kashe kuɗaɗensu, suka yi siyayya, suka ɗaure a jakunkunan da aka ba su. To kowa fa ya ga jakar shi.
Ya ga jakar shi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce gaskiya.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ne. Tunda da a baya ana samun Alhaji ya dawo ya ta zarya sansanin alhazai.
Eh. Wala ko ni ɗin nan ba wai ni ba. Na yi hajji da na so kaya ɗin gaskiya ban ga kayana ba.
Ka gani?
Fi sabilillahi.
To yanzu wannan daga bana ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
An samu nasara mala. Eh.
Sannan nasara ta gaba a kan kayan, musamman a nan jihar mu ta Kaduna, shine alhazai an ci nasara cika alkawari na cewa Alhaji kayansa na hannu ba zai wuce kilogiram 8 ba. Kayansa babban kaya ba zai wuce kilogiram 32 ba. Wasu alhazan ma kayansu kilo 30 ne. Wasu alhazan ma kayansu kilo 29.
Gaskiya.
Kuma na wajen na hannun wasu alhazan ma kayansu kilo 7, wasu kilo 6, wasu har kilo 5 ma. Wato wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A ce domin kaga alhazai kafin su bar ƙasar nan sun sa hannu a takardu cewa kayansu na hannu kilo 8, kaga alkawari ne.
Gaskiya ne.
Kayansu kuma babba kilo 32, kaga alkawari ne. To an taimaki alhazai, an samu nasara bana kusan dukkan jihohin Najeriya alhazai sun yi wannan ƙoƙari. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
An samu taimakon Allah gaskiya ne.
Eh.